Akwai bayanin 'yar uwa wadda take zaune a Maraba tare da iyalanta, da mijinta da 'ya'yanta. Labarin wannan baiwar Allah yanzu ya gama duniya gaba ɗaya. Ba magana Maraba ba, ya game duniya gaba ɗaya wannan musibar. Wato yana da wuya ka ji bayanin al'amarin wannan matar da yanda al'amari ya kasance, musamman musamman saboda kamar yadda malam ya faɗi ne, labari wani wuri a ƙara mai gishiri, wani wuri a rage gaskiyar magana. To amma ni a fahimta ta, musamman wanda ya saurari bayani daga bakin malaminta, Malam Umar na Maraba. Malam Umar, muna da Malam Umar a nan mai gabatar da bayanai, ba shi nake nufi ba. Alhamdulillah, muna da wani Malam Umar, shi ma sunan shi Malam Umar. Malam Umar shine malamin matan nan fiye da shekara 20 baya. Shi ya karantar da ita har Allah ya taimaka aka yaye ta. Saboda ƙwazonta aka ba ta aji ta riƙa koyarwa a makarantar da ta gama karatu. Ya yi jawabi. Na biyu, akwai yar mijinta, yar mijinta ita Ummul Khair ɗin. To yar mijinta suna zaune a gida guda. Ita ce matar da ta riƙa kare kaina kamar yadda ta yi bayani a police station. Tun suna cikin police station, in aka yi nan da ita ta bita, aka yi nan da ita ta bita, aka yi nan da ita ta bita. To bayanan waɗannan mutane duka, rabu da sauran bayanai ma tukunna, bayanan waɗannan bayan Allah a yanda muka fahimce su, matsayinsu na 'yan uwa musulmai, mu a wurinmu ya ishe mu mu fahimci gwargwadon hali abin da ya faru a wurin nan. To ita dai Ummul Khair, mune mata addu'a Allah ya gafarta mata. Ku diba baiwa Allah nan, tun da ta taso rayuwarta bayan al'amarin zaman aure, babu abin da ta sani sai karatun addini da karantar da ilimin addini. Tun da ta taso, wasu mata na ƙoƙarin saye da sayarwa, masha Allah, ba cewa muka yi haramun ba ne in abi tsari na shari'a, amma hankalinta baya wurin. Na biyu, ranar da wannan waƙi'ar ta faru, ranar tana da yara, mijinta baya nan. Yara suka ce, "Mama, muna son mu ci ɗan wake." "Za ku ci ɗan wake?" "Eh." To da gashi har na shirya zan tafi wajen wa'azi, wata muhadara da ake yi. Amma matsayinta na ɗaliba cewa ta kula da haƙƙin mijinta, daga ciki shine ta dafa abinci ta ba 'ya'yan mijinta. Sai ta ce, "To ba zan tafi ba sai na dafa muku ɗan wake, in Allah ya yarda kun ci, sannan sai in tafi wajen wa'azin nan." Abokan tafiya suka zo, ta ce, "Ku yi gaba." "Lafiya malama?" "'Ya'yana sun ce suna son cin ɗan wake." Yo Allah, mata nawa ne ke da irin wannan imani a tsakaninmu? Saboda haka sai na dafa musu, sai na ga sun samu natsuwa, ku tafi. Duk da yake masallacin da ake muhadarar nan ba sanin shi na yi ba, amma dai tunda dai a cikin Maraba ne, to in na zo zan yi tambaya, insha Allahu zan same ku. Ta gama ɗan wake, as usual al'amarin Najeriya, ba man da za a ci ɗan waken, ba man da za a ci ɗan waken babu shi a Najeriya. Ta ce, "Ku yi haƙuri, babanku ya kusan dawowa, idan ya shigo sai ku yi mishi bayani, gashi Kaza kaza, amma ya taimaka ya siyo muku man kafin in dawo. In kuma bai dawo ba, insha Allahu in na dawo zan shigo muku da man da za ku ci ɗan wake. Jama'a, fitar da ta yi sai tokarta kawai, sai tokarta. Mala ya yi bayanai, Mala ya yi bayanai yanzu. Kalma ce fa ta zato aka jefa mata, kuma bayan kalmar zaton, jama'a a cikin gari dai, da mai anguwa da malami ko liman ko mai karantarwa, ai ba mu da kamar su wajen daraja. Dukkansu suna gaya wa mutane, a'a, ba barauniya ce yara ba ce, mun santa, malama ce fa, ba ku gani? Duk waɗanda suka taso a wurin sun santa. Malama Ummul Khairi ce fa, mai karantar da ku da 'ya'yanku, matar wane fa, uwar su wane da wane, ba ku gane ta ba ne? Malam na cin yana muhadara ya samu labari za a halaka mai ɗaliba, ya rugo da gudu kan mashin, ya zo police station, ya shiga, wai me yake faruwa ne? Ai kaza kaza kaza. Ci DPO ina zuwa. Ya fita, ga dandazon mutane kamar yadda muka zauna a masallacin nan yanzu. Gashi mun yi shiru, masha Allah, gashi mun natsu, masha Allah. Ina kyautata zaton shirun nan da aka yi ba dan ana tsoron su musu ba ne. Ina kyautata zaton shirun nan da aka yi ba dan ana shakkar su nusu ba ne, amma bisa ga ladabi na musulunci da da'a da biyayya. Gashi a cikin masallaci. Jama'a, idan muka bar masallaci, me ya sanya ba mu zama haka ga waɗanda muka yi da shugabanninmu ne, musamman shugabannin addini? Malam Umar fa shine malamin malamin su duk wayanda suka taru a wurin. Jama'a, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kun gane ni? Eh, malam wane ne. To wannan al'amari ba yanda ake zato ba ne, malama wance ce, ɗaliba ta ce, kun mance da ita ne kaza, ba ita bace. Wasu suka ce, to tunda kuka ji malam yayi magana, to mu juya mu tafi. Wani ya doka tsawa can baya, wanda shine ƙarshen tsinannun ma'aikatan wannan aika-aika ɗin. Allazi tawalla kibarahu minhum. Kai, ku rabu da shi, duk ba da su ake haɗa baki ake sace mana yara ba. Malam bai daddara ba, ya ci gaba da kutsawa yana, aka ce, malam ka dawo, in ba haka ba za su maka illa. Malam ya dawo, ga baiwa Allah zaune. To wannan ɓangaren kenan. Ɗaya ɓangare ya shafi gwamnati, wannan ma ya shafe ta, duk za mu zo mu bayani insha Allah. Wannan shi ma ya shafe ta. Kamar yanda bayani ya karaɗa duniya, Commissioner of Police, na tabbata ka san wannan. IG na ƙasa, na tabbata ya san wannan. Domin ma saboda muhimmanci da sanin abin da ke faruwa, IG har ya turo ni DIG musamman ya karɓi binciken wannan al'amari, musamman game da DPO ɗin Maraba, musamman game da shi. Domin labaran da suka zo babu daɗi in me? In sun tabbata. In sun tabbata. Me zai hana rai? Me zai hana mu karkata ga labarin da muka ji daga bakin Malama Zainabu, yar mijinta, wadda da ita ne aka je ake ta kaiwa da komowa? Bincike na gaskiya shi kadai ne Wanda za a yi shi bisa ga tsoron Allah zai sa al'umma su tashi daga fahimtar bayanin wannan baiwar Allah zuwa ga abin da binciken zai tabbatar. Zainabu, malama yar mijin, ina yanke wasu abubuwa don saboda ba su wani amfani. Ce suna zaune, bayan an buga an kawo an kamar yadda ta ce, DPO ya zo ya kama hannun Malama Ummul Khairi, sai ta ga za su fita waje, ta biyo shi. A DPO, ina za ka? Shiru. Suna tafiya. DPO, kada ka miƙa wa matar nan, ka miƙa wa mutanen nan baiwar Allah, za su kashe ta, za su kashe ta. Kwamishina, a yi bincike kan wannan. Suna cikin wannan wop, sai ya cire mata hijabi. Kafin hijabi kai kasa, sai ta yi, sai ta karɓi hijabin su ta riƙe. To cire hijabin nan kaɗai, bari in gaya maka wani abu, shine dalilin da ya sanya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kori Yahudawa daga birnin Madina domin sun wulaƙanta addini. Cire mata hijabi. Ku duba jama'a, shekara 20, 20 da wani abu tana karatu, tana karantarwa a Maraba, gari irin Maraba, masha Allah. Shekara 20 ko fiye da wani abu tana tare da kai, da jin yadda ta kula da 'ya'yanta, kai ka san mutum ya kirkice in Allah su ya yarda. Hankalinta na wannan wajen wa'azi. Malama Zainabu take cewa tana kallo DPO ya miƙa ta ga wa'annan mutanen. Ta bita lokacin da ta je, kafin ta isa cikin waɗannan azzalumai, wani ya sa itace ya buge ta. Da ya buge ta, sai Allah ya kiyaye, ko faɗuwa ba ta yi ba, sai shiru. Allah kaɗai ya san me take tsakanin da ubangijinta. Sai wani sake zuwa, sai ya falle mata kafa. Malam Umar ya ce yana gani suka zo suka ɗauki mashin ɗin shi. Suka ɗora a kai, suka kunna mata wuta. Wataƙila ma da sauran rayuwarta. Ba muna zubar da hawaye saboda waɗannan mujriman ba ne, amma da ba don rahamar Allah ba, wannan barnar da aka yi ta isa a ce Allah ya saukar da bala'in da zai babbaka Najeriya gabaki ɗayanta. Idan wannan bayani ya tabbata, kai DPO, me yasa kai wannan? Kana da wani dalili? Primary assignment na security agents shine protection of life and properties. DPO, labari ya zo cewar har wani ɗan sanda yana cewa, ranka ya daɗe, ya kamata mu ɗan kwantar da mutum ko da guda uku ne, ba wai mu kashe su ba, amma mu harbe su a ƙafafuwa. Labarin da ya zo, DPO, ko sauraron shi baka yi ba. Anya baka haifar da wani vacuum na munana zato cikin al'amarinka ba? Anya a duniyan nan kana ganin ko da shugaban ƙasa ya baka kariya, Kana da kariya a wurin Allah akan wannan aika-aikar? Mai faruwa ta riga ta faru. Ummul Khair, mune mata kyakkyawan zato, mune mata kyakkyawan addu'a, domin irin wannan kisa na gilla za ka ga cewa ko maƙiyanta su ne mata addu'a ta alkhairi, ko maƙiyanta. Bari in tuna mana, Allah ya riga ya gama duk bayanin da ya kamata a yi. Zamanin Sayyidina Umar radiyallahu an yana khalifa, akwai gwamna a Sana'a. Sai wannan abu irin wannan ya taɓa faruwa, to sai zama kamar bako. Mutum ɗaya in yi kisa ga hukuncinsa kisasi, mutum in yi kisa, sai aka samu mutum wajen guda biyar zuwa mutum wajen bakwai suka samu wani saurayi suka kashe shi, kisan gilla, irin wannan kisan gilla ɗin. Gwamna ya turo wa khalifa da wasiƙa: Amiral mu'minin, kaji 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 abin da ya faru, menene hukunci, ya za a yi da su? Sayyidina Umar ya ce duk a kashe su gaba ɗaya. Ya ce wallahi law ijtama'a ahlu Sana'a ala qatlihi laqataltuhu. Ya ce wallahi na rantse da Allah, da mutanen Sana'a za su haɗu gaba ɗaya akan kashe wannan saurayin, a ce duk mutanen gaba ɗaya ne suna da hannu, ya ce wallahi da na kashe su. Kun ji matsayin shari'ar musulunci? Abi in aka bincika aka tabbatar, bincike na haƙiƙa, to hukunci fa a wurin Allah shine a kashe duk wanda yake da hannu a cikin al'amarin nan. Kashe mutum. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Da kun san bala'i da musibar da mutanen nan suka sabbaba mana, wallahi malam, da cin abinci sai ya gagare mu nan lokaci, wallahi. Amma mun kai kuka wurin Allah, mun kai ƙara wurin Allah, kuma ko ba mu kai ba, Allah yana kishin bayinsa. Wannan baiwar Allah, bisa ga abin da ya bayyana gare mu, mace ce ta ƙwarai, mar'a ce saliha ga abin da ya bayyana gare mu. Domin idan yar iska ce, har zuwa yanzu ɗin nan zai wuya a rasa wani mutum ɗaya da ba zai fito ya ba da shaida ya ce a'a, ai dama yawo gare ta, a'a, ai shige shige, a'a, wane ne, ba za a rasa irin wannan ba. To Allah dai shine alƙali. Gwamnati, in kin yi abin da ya dace, Allah ya sani kin yi ƙoƙari, tunda abin yana faruwa, chairman na local government da ba menene, commissioner mata da jama'ata, da shi chairman da jama'ar shi, commissioner of police da jama'arsa, an kai an je wurin nan. Kuma a sata shekaran jiya, kamar yadda bayani ya zo, suna da mutum fiye da guda 100 a hannunsu. Sannan a jiya an kai cikin suna tantancewa ne, don abin da malam ne ya faɗi, wanda ma babu ruwan shi a ciki ya shiga cikin musiba, sai dai Allah ya fidda mutum. An kai mutum 20 da nawa ne a kotu, ina ganin 24. To yanzu ana nan an yi mentioning ɗin case ɗin, an ɗaga shari'ar sai 23 ko da shida ga watan Julai Za a kai su remand, za a kai su gidan yari a ajiye su for the meantime. To yanzu wannan bala'i ma kawai bai ishi mutum, wannan azabar bata ishi mutum ba. Ya Allah, ka ba musulmin duniya hankurin wannan bala'i din. Kuma it's unfortunate, da shari'a na aiki yanda ya dace da ba haka ba. A gidan mai anguwa ya karɓe ta, ya aje ta, kun yi kururuwa, kun yi kukan kura, za ku ƙona gidan. Wane ne za ku ƙona? To kowace irin al'umma ce wannan ta'addancin, menene bambancin shi da 'yan ta'addan da ke cikin dokar daji? Me bambancin shi? Anya, anya da Allah zai kalle mu da irin zukatan waɗannan mutanen, irin yanayin rayuwarsu kamar yadda malam ya bayani, anya Allah zai ɗage mana bala'i da musibar da muke ciki a ƙasar nan? Amma da yake rahmaniyya ta Allah ce, sababiyar mutum guda ɗaya sai Allah ya saukar da alkhairin da zai shafi al'umma ga baki ɗaya. Wannan mutum ɗayan kuma baka san shi ba, Allah shi ya san shi. Saboda haka mutanen Maraba, wannan bala'i da ya faru ya shafe mu, ya shafi dukkan wani musulmi, ya shafi dukkan wani mutumin kirki. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi shahadar Ummul Khairi. Allah ya karɓi shahadarta, Allah ya gafarta mata. Ƙarshe ƙarshe, mun san aya dai ta gaya mana, Banu Isra'ila Allah ya rubuta musu, duk wanda ya kashe rai ɗaya ba tare da ran ta kashe wata rai ba, ko ran ta aikata wani ɓarna ba, to zunubin shi a wurin Allah kamar mutum ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya ne. Sa'id ibn Jubair rahimahullahu tabaraka wa ta'ala yake cewa, man asfaka dama muslimin, wanda ya zubar da jinin musulmi kamar ita wannan baiwar Allah Ummul Khairin nan, domin mu musulma ce a wurinmu, mun tabbata cewa ita musulma ce. Yace fa ka'anna mastahalla dima'an nasi jami'an, duk wanda ya kashe musulmi ɗaya jinin shi ya zuba, kai ka zubar da jinin ko ka taimaka jinin ya zuba, to kamar ka halatta zubar da jinanan mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Wa man harrama dama muslimin, wanda ya haramta zubar da jinin musulmi kuma, to fa ka annama harrama dima'an nasi jami'an, fa ka annama harrama dima'an nasi jami'an, kamar mutum ya haramta wa kansa zubar da jinanan mutane duniya gaba ɗaya. Don haka ya kai wanda ke da hannu cikin kashe Ummul Khairi, zunubin kama ya ka ƙare da shi, ballantana a lahira ka tashi da zunubi kwatankwacin wanda ya kashe mutanen duniya. Ya za ka yi da wannan? Kuma ku sani cewa wanda aka kashe shi, Allah ta malam, akwai haƙƙi guda uku akan wanda ya kisan. Akwai haƙƙin Allah a kansa, akwai haƙƙin magada a kansa, sannan kuma akwai haƙƙin wanda aka kashe. Haƙƙin Allah, in ka tuba Allah na iya yafewa. Magada in suka ce a'a mun yafe, shikenan, ko kuma a bamu diyya, shikenan. Amma shi wanda aka kashe kamar Ummul Khairi ɗin nan, sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo gaban Allah yana riƙe da kansa ya ce, ya Allah, ya Ubangiji, ka tambayo min wani da ya kashe ni a duniya, akan me ya kashe ni, me ya laifi na? Akwai wannan shari'a tsakanin Ummul Khairi da wa'annan mutanen a lahira. Sun an tsira a duniya, to sai a tuna kuma da lahirar. Ka tuba, tuba ta hakika, wani ya rage naka, amma ka tuba za ka je ka sadu da Allah ne. Shi dai Allah ya riga ya aje shari'a. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana zunubanmu, ka gafarta mana kurakuranmu.
Ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Bayinka na ƙwarai duk inda suke a duniya, Allah ka ba su kariya. Waɗannan kuma da suke taɓargaza irin wannan tsakaninmu, Allah ka fi mu sanin su. In suna shiryuwa, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka kawar da su. In kawar da su ɗin shi ne mafi alkhairi ga al'umma, Allah ka kawar da su baki ɗaya. In suna shiryuwa ko, Allah ka shirye mana da su. Ummul Khairi, Allah ya gafarta mata, mijin Allah ya ƙara mishi haƙuri, da ƴan uwa da dangi, zuriyar da ta bari a baya, Allah ka musu albarka. Jama'a, uwar mutum na cin wuta aka ɗauko mu a idan yara 'yan matasa mata suna kallo lokacin da aka kama aka mika uwarsu wajen masu kisa, aka buge ta da sanda, aka fyaɗa ta da ƙasa, aka ɗauko mashin, aka suna kallo. Yaushe za su mance da wannan al'amari? To Allah shiryar da su, Allah shiryar da su.